Ibrahim ilimi. To ai kaga wannan suna wani ƙwaya wai mai ƙararrawa. To abinda aka buga mashi kenan. To kai in ka ji wannan sai ka bar shi, kai ka san an buga mashi ƙwaya, kar ma ka wahalar da kanka, ka bar shi kawai, ka bar shi kawai. Ai ba mai ilimin da zai ce yau shi da malami ɗaya suke. Ya ba ɗazu muka faɗi tarihin Abu Hamidul Gazali ba? Eh, in ka ga mai ilimi yana cewa zai ci gyaran mai ilimi, to bai da ilimin ne. Wallahi duk wanda ya san ilimi ya san ilimi abin tsoro ne. Idan ka ga wani na kuskure a ilimi, to wallahi ka kiyaye gyara mashi. Dan ka gyara mashi, kai ma in ka je wani wuri ka buɗe baki, wani yana ne yana ganin kuskurenka. Amma an ka rufe asirin wani, Allah sai ya rufe asirinka. Wannan shi ne kawai. To mu rufe asirin juna kuma mu so juna. Ni na ji Shehu Ibrahim yana faɗa cewa wata rana Annabi ya rubuta ma Shehu Tijjani takarda, ya ce a kai mu Shehu Tijjani, ya ce ka gaya ma almajiranka kar su zagi juna, kar su cuci juna, domin zagin junan da cutan junan yana dawowa gare ni. Amma mu yau 'yan Tijjaniya, akwai mai zagin juna irin mu? Akwai mai gulma irin mu? Akwai mai hasada irin mu? Don haka Allah ya yi mu. Ga mu da istighfari, ga mu da salatin, ga mu da zikirin, ga mu da Qur'ani, amma wallahi Allah ya cika mu da jin haushin juna, kuma Allah ya cika mu da girman kai. Kowa in ya fito sai ka ji ya ce yana bani ne ko na je na roƙe shi, na ruwanka da wannan. Kuma yau duk abin da muke yi, maimakon mu yi ma kanmu abin biyan buƙatar mu, a'a, kowa sai dai ya ce ya biya ma kanshi buƙata. In wannan ya gani ya ce a wannan ya san da na fi shi. Duk abin da muke ciki ne, in riga ya sa sai yake a ce ya fi kowa, in moto ne a ce motan shi ya fi na wani, in mata ne a ce matan shi ta fi ta wani, in gida ne a ce gidan shi ta. Duk mun zama abin takama, abin kasaita, wanda ba haka Shehu mu Shehu Tijjani ya raya mu ba, ba haka Shehu mu Shehu Ibrahim ya raya mu ba. Duk mun saki waɗannan sharuɗa. To dai ina ne za mu zauna lafiya? Yanzu nan da idan ka duba, ko mu nan mu duba kawai, sabon shehin nan da shehi ya tafi da mu, ya tafi ya bar mu da su, wallahi hasken da suke da shi da suke da rai, hasken da kake ganin anguwanninmu da shi yau duk ba ta, wallahi ba ta. Waɗannan sahabban shehin da ya tafi ya bar mu da su na baya-bayan ma, hasken da ya bar mu da su, yadda su suka haɗu suka rungumi juna suke son juna, mu ba haka muke son juna ba, wallahi ba haka muke son juna ba. Kuma wallahi yadda suka tafi suka bar mu da shehi, suka bar mu da koyi da shehi, suke son shehi, ba haka muke son shehi ba, ba kuma haka muke koyi da shehi ba. Dole lamarin mu ya shiga haka ba. Dukkan su waye ya tafi ya mallaki mota? Waye ya tafi ya mallaki mota? Waye a cikin su ya tafi ya mallaki miliyan 5, miliyan 6? Saboda Allah da Annabi, babu shi. Amma kai kowa ya fito kawai kawai, ni dan malam wani ne, ni dan shehi ne, ni dan shehi ba Nasir ne, ni dan shehi ba San Dan Dume ne. Wannan haka ma San Dan Dume yayi ya zama na Allah? Haka ma Nasir yayi ya zama na Allah? Haka shehi yayi ya zama na Allah? Saboda Allah da Annabi ba, saboda Allah, in za a faɗi gaskiya, duk wanda ya tsaya yana kallon kanshi akan ananiya, wallahi sai a tafi a bashi. Wallahi dukkan su ba suna da gidajensu ba? Malam nan na gargarin shi, man San Dan Dume na da garin shi, Malam Haya na daga garin shi, wanda duk suka bar garin, shehi ne garin su, shehi ne ubansu, duk shehi haɗa su anan kamar yan gida ɗaya. Ba su gama lafiya ba? Saboda Allah da Annabi, duk a cikin su waye Allah bai rufa ma asiri ba? Saboda Allah, ko ɗabi'arsu muka sauka muka ɗauka kawai, ba za mu zauna lafiya ba? Duk mun zo mun cika kanmu kawai da girman kai, mun cika kanmu da alfahari. Ya kamata mu azantu, ya kamata mu falka. Ɗariƙan nan ba ɗariƙan girman kai ba ne, ɗariƙan nan ba ɗariƙan alfahari ba ne, ɗariƙa ne na haɗin kai, ɗariƙa ne na tawali'u, kuma ɗariƙa ne na.